A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala afdalil anbiya'i wal mursalin, annabiyul amjad, al mahmudul ahmad, Abul Qasim Mustafa Muhammad, wa ala ali baitihi sayfi ma baqiyatullahi fil ardi, sahibul asr waz zaman, arwahana lahul fida. Amma ba'd, yan uwana musulmi, ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka ba da sanarwan cewa idan Allah kai mu ranar Lahadi za mu fara gabatar da karatu akan abin da ya shafi ramli da kuma asrar, wanda a wannan channel tamu mai albarka na Ramlu wal Asrar za mu ke gabatar da shi insha Allahu Rabbi a kowace rana idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ara mana, da kuma Telegram. To insha Allahu Rabbi sai yan uwa su danna mana subscribe da kuma liking da comment domin hadiya zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kafin ranar Lahadi ɗin mu fara karatu, wannan dai mun yi bayani ne saboda mu sanar da cewa ga ranar da za mu fara karatu. To wannan rana ta Lahadi ita ce ake kira da Shams. Rana ce da tauraron Shamsu yake ɗali'i a wannan rana. Wato da sassafe, kaman misali mu ce da ƙarfe 6 da 'yan mintuna haka ko da kwata ya wadatar. To idan wannan lokaci zan ba mu sirri guda ɗaya na ranar Lahadi ɗin, saboda ya dawo hadiya ga Manzon Allah da iyalan gidansa da kuma iyalan gidansa tsarkaka. Idan Allah kai mu ranar Lahadi da safe, ba ma iya ranar Lahadi ba, ko da gobe Asabar ne, idan Shamsu ta fara sharafi, to za ka samu nono komin yawansa komin kaɗan ɗinsa a kofi, sai ka tofa masa Fatiha ƙafa bakwai. In ka tofa Fatiha ƙafa bakwai, sai ka sha wannan ruwan nono ɗin. To insha Allahu Rabbi buƙatar ka za ta biya a cikin minti 41 da izinin Allah. Insha Allahu Rabbi. Wannan mun ba da shi ne hadiya ga Manzon Allah da iyalan gidansa. Duk wanda ya yi aiki da shi, to ladan Allah ya kai shi zuwa ga ruhin Manzon Allah. Insha Allahu Rabbi wannan dai mun ba da shi kamar tukuici fara gabatar da sauran karatuttuka, sauran asrar na hisabi da kuma na ramli. Insha Allahu Rabbi da sannu sannu dai za mu ke kawo su. In dai matuƙar mutum yana biye da mu, to insha Allahu Rabbi ba zai dai rasa yanda za a yi ya ɗan fahimci abun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗan yassare ba. Yauwa, da yake akwai malumanmu da maluman malumanmu suna nan birjik, sai mu yi fatan cewa abun da muka kuskure Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana, ku kuma Allah ya mantar da ku. Abun da kuma muka faɗi daidai, to Allah ya ba mu ladan tare da mu da ku gabaki ɗaya. Yan uwa dai kada a manta a danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan mun ɗora, yadda mutum zai riske su insha Allah, sai kuma alaman comment insha Allah. Fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.